الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana masu albarka, kamar yadda muka yi alkawali, yan uwa musulmi, cewa za mu yi dogayen darussa, insha Allahu za mu yi dogayen darussa bisan Tatsine ko Kala Kato. Bayani da muka yi jiya bisan aya mai girma da ke cikin farkon suratu wato Araf, bayanin ba dan ya ƙare ba, da yarda Allah za mu koma mu yi bayani mai faɗi game da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma kafin mu shiga wannan darasin, yau za mu yi wani ɗan gajeren darasi mu kakkaɓe ma wata mas'ala ƙura. Wace mas'ala ce? Ita ce bayani akan sunaye. E, sunaye. Kaman yaya? Ma'ana, wato za ka ji ‘yan Tatsine suna sukan masu sunaye kaman Izala, kaman ɗariƙa, kaman Shi'a. Wai suna cewa su ba su ce suna da ƙungiya ba, da haka su musulmi ne, ba su da addini sai musulunci. Wai da wannan maganar har suke ruɗin jahilai, har ma na ji wani shahin Sarki Zaki wai har ma yana darasi bisan wannan. Na yi ta ƙoƙarin in same shi, na yi ta kiran shi, Allah ya sa ba su ɗauka ba. To a taƙaice, a yau za mu yi darasi bisan wannan babin. Ba ‘yan Tatsine ne kaɗai ke da matsala bisan wannan maganar ta suna ba, a kira mutum ɗan kaza ko ɗan kaza ba. A'a, har matasanmu akwai ‘yan ba ƙungiya da sauran ire-irensu suna da matsala wajen gane wannan al'amarin. Insha Allahu, a yau shi ne darasinmu. A gulguje, ‘yan Tatsine wato sun yi ma Alƙur'ani ƙarya, shi ne darasin namu, kun sani ai. ‘Yan Tatsine sun yi ma Allah ƙarya, sun yi ma Alƙur'ani ƙarya, cewa wai haramun ne a kira mutum da wani suna dole sai musulmi, ko kuma dole sai sunan in ya zo cikin Alƙur'ani. Da haka nan a wurinsu sunan da ya halitta a kira mutum guda biyu ne ɗai tak, ko a kira mutum musulmi, ko kuma a kira shi Alƙur'aniyun, domin wai su suka zo cikin Alƙur'ani. Da haka shi yasa har ma akwai wasu daga cikinsu waɗanda suke kafirta duk mutumin da wato ke kiran shi da kanshi da wani suna wanda ba musulmi ba ko kuma ba alƙur'aniyuna ba. Da haka suna ganin kamar yayi ridda, ya ma wato bar musulunci. To wannan fikirai jahilci ce, ita ma yi ma Alƙur'ani mai girma ƙarya ne, kamar yadda za mu gani a yau. Yanwa masu albarka, za mu ɗauko darasin tun daga sama. Idan musulmi malami ka leƙa cikin Alƙur'ani mai girma, ka tahi can Suratu Ali Imran, za ka gani cikin shahin takarda guda Allah kawo bayanin jere, wani na bin wani, wani na bin wani. Wato Allah subhanahu wata'ala a aya ta 19 Suratu Ali Imran, Allah ce inna dina inda Allahil Islam, inna dina inda Allahi al-Islam. Lalle addini a wurin Allah shine al-Islamu, shine musulunci. Lalle addini a wurin Allah, Allah shi wurin shi babu wani addini sai al-Islamu. To kaji, Da za ka koma can kuma har yau cikin dai Suratu Ali Imran, ka garzaya ka tai can, wato abin nan ne ya aya ta 88, za ka gani kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya karanto wa nahnu lahu muslimuna, sai ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Kina addini a wurin Allah shine al-islam, shine musulunci kaɗai, ba wani. A can ya ce duk wanda, wato wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya je nemi wani addini wanda ba na musulunci ba yayi, to ko yayi addinin ma Allah ba zai karɓar mashi ba, zai waye gari ranar kiyama minal khasirina, yana daga cikin taɓaɓɓu asararru ‘yan wuta. To kai ɗan tatsi ne, daga yau za ka san menene matsayinmu. Wannan shine dalilin da tun farkon darussanmu na gayi sunana. Na ce sunana Ɗalibi Ɗahiru Yahaya, Maraɗi, Nijar. Kuma ni musulmi ne, ba ni da addini sai musulunci. Kuma na sake cewa kuma ni Ahlus Sunna ne. Kuma na sake cewa kuma ina da ƙungiya mai suna Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma na sake cewa kuma ni ɗan Izala ne. Na gayi wannan farkon darasi har na ce na san dalilin da ya sa na gayi wannan. To yau ne za a gane me yasa na gayi wannan sunayen. Ni kaɗai nake da waɗannan sunayen sarai, kuma sun yi daidai, sai dai ɗan tatsi ne ya ƙarya, ni in yi gaskiya insha Allah. Magana ta farko, Allah ce inna dina inda Allahil Islam. To da na ce ni Ahlus Sunna ne, ni ina da ƙungiya, ni ɗan Izala ne, amma farko mi na ce? Addini na musulunci. Abin da nake nihi, wato da na ce Ahlus Sunna nake, to sunna cikin addinin musulunci take, ba wajen addini take ba. Da na ce kuma wato ni musulmi ne, sabida ba mu da addini mu 'yan Izala sai musulunci. Mu wurin mu 'yan Izala, duk mutumin da ya addinin da ba na musulunci ba shi kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne. Da haka nan wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce addinin musulunci shi kaɗai ne addinin shi. Da haka kenan duk mutumin da ya bar addinin musulunci kenan baya bisan addinin Allah. Wanda baya akan addinin Allah to shi ake ce mawa, shi ake ce ma kafiri, kamar yadda can gaba za mu gani. To da haka Izala ba addini ba ce. Na ga wani wai shi MB can ne na gan shi yana ta wahala, yana ta wahala, wai a gwada mushi akwai sunan Izala cikin Alƙur'ani. Yau ce maka sunan Izala addini ne? Wai yana gwamawa kada mutum ya kira kanshi da wani suna sai Islam, sai musulunci. Da haka Izala babu ta cikin Alƙur'ani. Amma Islam, inna dina inda Allahil Islam, ga Islam akwai shi cikin Alƙur'ani. To shi yasa muka yi wannan bayanin. Sunan Izala sunan ƙungiya ne, ba sunan addini ba ne. Za mu zo aya ta gaba, ka gani inda Allah ne ya ce a yi ƙungiyar. Da haka nan wato cikin musulunci ake yin ƙungiya, musulmi su suke taruwa su yi ƙungiya, kuma sun yi daidai. Allah ne ma umarni a yi ƙungiya, ya kai ɗan tatsi ne jahili. To da haka nan shi ya sanya dan ka yi ƙungiya ba shi ke nuna ka bar addininka na musulunci ba. A cikin musuluncin ne dama ake yin ƙungiya, kamar yadda ake yin aure cikin musulunci, ake hudda zakka cikin musulunci, ake yin azumi cikin musulunci, ake sallah cikin musulunci. Da haka to yanzu Inna dina inda Allahil Islam, Islam, tabbas al-Islam shine addinin Allah, tabbas al-Islam shine addinin mu, duk wanda ba musulmi ba kafiri ne. To ku ‘yan Tatsine, ga tambaya. Amma al-Islamu nan da ake cewa addinul Islam, addini na Islam. To da Allah ku yi mana ta'arifin kalma al-Islam lughatan wastilahan, ya ku ‘yan Tatsine. Sunan ma na Islam kaɗai, menene ma'anar shi a musulunci, a ilmance, a shari'ance? Abu na gaba, ‘yan Tatsine, da Allah ku yi mana ta'arifin al'imanu, imani. Kuna kan musulunci ko? Mu ma musulmi ne. To me ake ce ma Islam? Musulunci. Sai imani. Muna da imani, kuna da imani, na'am. Ai ba kwa son mu ce ba ku da imani. To amma kalmar nan ta imani larabci ce ba Hausa ba, kuma tana da ma'ana. Me ma'ana al'imanu, ya ku ‘yan Tatsine? Abu na gaba, ai kuna ibada ko? Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. To tun harko harkon Suratul Baqara aka fara da mutane su bauta ma ubangijinsu, ma'ana daga nan aka samo al'ibadatu, kuna ibada ya ku ‘yan Tatsine ko? Me ma'ana al'ibadatu lughatan wastilahan? Ya ku ‘yan Tatsine, tambaya ta gaba. Al-Islam, Muslim, muslimuna. Me ma'anan Muslim? Al-muslimu. Shi kanshi musulmin ma, ya ku ‘yan Tatsine, menene ma'anar shi? Ku musulmi ne, kuna musulunci. Amma me ma'anan Muslim, musulmi? Abu na gaba, Alƙur'anu, shi ma ba Hausa ba ne, larabci ne. Me ma'anar Alƙur'anu lughatan wastilahan? Ba gaban za ba ne ma 'yan Tatsine wannan tambayoyin don ku gane jahilai ne, wanda kuma ya zo zai yi aiki da jahilci cikin musulunci, barnar da zai ɓargazo sai ta hi gyaran da za yi. Domin Alƙur'ani cewa in za a yi wa'azi, in za a kira mutane, a yi shi ala basiratin, ba da jahilci ba. To sai aya ta gaba, ita ma cikin Suratu Ali Imran, aya ta, amma sai ka tsallake can ka koma 85: wa man yabtaji ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mun karanto ta. To sai ya ne mutum zai barin musulunci, ya kai ɗan Tatsine? Kawai da sa kanka wani suna ne sai a ce ka hita daga musulunci saboda ka samu kanka sunan da ba ya cikin Alƙur'ani, ya kai ɗan Tatsine? A'a, ayat ta gaba sai da Allah ya gayi ya ne ake huta daga musulunci. Wato sai ce, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasul haqq wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qauma az-zalimin. Kaifa yahdi Allahu qauman, ya Allah zai shiryar da wasu irin mutane, kafaru ba'da imanihim, da suka kafirta bayan da suna da imani, bayan imaninsu. Da haka kafirai akwai iri iri daban-daban ne. Akwai kafirin da malamai ke ce kafirin asuli, wanda shi asuliyan bai taɓa musulunta ba tun tun tun, bai taɓa shiga musulunci ba, yana nan kafiri yake. Akwai kafiri wanda ya ridda, wanda ya shigo musulunci, wato abin nan ne ya sannan daga baya ya ridda hita daga musulunci. To sai Alƙur'ani ya nuna waɗannan su ne ba musulmai ba. Ya zai shirye Allah, Allah zai shirye da waɗanda suka kafirta bayan da suna da imani? Za mu gani a gaba. Don kawai ka samu kanka suna wanda baya cikin Alƙur'ani, yi ma Allah ƙarya ne a ce ka kafirta tun da sunanka baya cikin Alƙur'ani.
Daka inda dai haka ne, to da su ‘yan ƙalaƙatun sun kafirta su sarai. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shi yasa muka ce cikin shahi guda na suratul Al Imran, aya ce ta 102, Allah ke cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah haƙiƙanin kiyaye dokokin Allah, kar ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku kuskura ku mutu illa face kuna musulmi. To daka wannan yana nuna shi musuluncin aiki ne, ayyuka ne za ka ta ci gaba da yi. Shigowa musulunci ko inda ba ka ciki, aiki ne za ka yi ka shigo, sannan ayyukan ne za ka ta ci gaba da yi na musulunci sai ka tabbata cikin musulunci har ka mutu kana yi baka bari ba. Mun gane wannan karatun? Da haka Allah ce kar mu kuskura mu mutu sai muna musulmi, wato muna kan musulunci, muna ayyukan da ke tabbatar da kai cikin musulunci. Ba kawai gayi ba ne ko sa maka suna kaɗai, da an sa maka sunan, idan ka daina ayyukan da ke tabbatar da kai akan musulunci sai ka mutu ba musulmi ba. Allah subhanahu wata'ala ka ganin ya nuna addini shine musulunci, kuma kar mu kuskura mu mutu sai muna musulmi. Biyu kenan da cikin shahin ayi alkur'ani guda ne waɗannan suke, illa bayan waccan ta 85 da ke can gaba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa atasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ya ku musulmi, ku yi riko da igiya Allah baki ɗaya, kar ku kuskura ku rarraba, ku rarrabu, ku rabu, ku kakkasu, ku kakkasu, ku rabu. To da haka nan Alƙur'ani ya kai girman balaga. Malamai suka ce da za a takaita wa atasimu bi hablillahi, ya ku musulmi gaba ɗayan ku yi riko da igiyar Allah. To menene igiyar Allah? Dan tatsi ne bai isa ya fasarta ba. Amma sai Alƙur'ani ya ƙara da jami'a, gaba ɗaya, don kusan babu sauƙi, ba a buƙata, ba a so, haramun ne musulmi su rarrabu. Kuma da aka ƙaro jami'a, ai ka kamar ya isa ko gaba ɗayan ku ku yi riko da igiyar Allah, kar ku rarraba. Da haka har kullum musulmi suna ce a haɗa kanu, a zama ɗaya, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, musulmi mu haɗa kanunmu. To ‘yan uwana masu albarka, Alƙur'ani ya faɗi ba a iya haɗa kai sai an yi aiki. Gaban za kawai ba a iya haɗa kai. Kai kana riƙe da aƙidunka, wancan ma yana riƙe da aƙidun shi, wannan ma yana riƙe da nashi aƙidun, sun sha bamban, kuma wai a ce a haɗa kai baya yi. Sai an riko da asbab, ku yi riko da hablillah, ku zo ku riƙi hablillah, igiyar Allah. To riƙon igiyar Allah sai ya haɗa mu. Allah ka ba mu ikon riƙe igiyar Allah. Wani darasi ne sai zuwa gaba a san meye igiyar ta Allah. Sai kuma Allah ya ƙaro da wala tafarraqu, kar ku rarraba, ko da an takaita ga jami'a kamar ya isa, amma ka ƙaro da wala tafarraqu, kar ku kuskura ku karkasu ku rarraba. To kaga ga abin da Allah ya mana hani nan, kar mu rarraba, mu tsaya mai riko da igiyar Allah, kar mu rarraba. Akwai buƙatar mu san igiyar ta Allah sai mu haɗu kanta kowa ya riƙe. Kar mu rarrabu, mu tsaya bisan igiyar Allah. Tuma idan ka san igiyar ta Allah sai ka san shi wani ya sake ta baya bisanta baya riƙe da ita. To sai ka saki ka bi shi shi? La, kai za ka tsaya ka riƙe igiyar Allah har da ya dawo ya riƙa, in bai dawo ba to shi ya sani. ‘Yan uwa masu albarka, sai abu na gaba. Kaga Allah ya hana rarrabuwa, eh, to sai Allah ya ce wal takum minkum ummatun. Allah yana yi muku umarni ya ku musulmi, wal takun, kuma ta kasance, minkum, daga cikin ku ku musulmi, Kuna nan bisa musuluncin ku, ku musulmi ne, to daga cikin ku wata jama'a ta hita, ta kasance, ta kasantu ummatun. Tume umma? Umma larabci ne, ba Hausa ne ba. Fasarar shi zuwa Hausa, me ma'anan shi? Kana iya cewa jama'a. To don ka ce jama'a, har yau baka yi Hausa ba, larabci ne. Umma ba ta da fasara sai ƙungiya da Hausa, ƙungiya. To Allah ne da kanshi ya ba da umarni cikin musulmi, bayan kar su mutu sai suna musulmi, kar su rarrabu, amma kuma cikinsu wata jama'a ta hita, wata ƙungiya ta hita. Mi za ta yi? A samu wasu kason jama'a su hita. Kaga nace kaso, sai na sake cewa jama'a. Hayo jama'a larabci ne, ba ya da fasara sai ƙungiya da Hausa. Wata ƙungiya ta kasance daga cikin ku, ya ku musulmi. Aikin mi za ta yi? Waɗannan jama'a yad'una ila alkhairi, su tahi su riƙa kira zuwa ga alkhairi. Kana gane wa'azi ne ko? Za su yi wa'azi ne, aka ce a yi ƙungiyar 'yan wa'azi. Da haka wa ya'muruna bil ma'ruf, su tahi su riƙa wato umarni da kyawawan ayyuka. Wa yanhauna 'anil munkari, su tahi su riƙa hani daga miyagun ayyuka. To waɗanda duk suka yi wannan aikin, suka yi ƙungiya, suka tai suka yi wa'azi, suka kira mutane ga alkhairi, suka umarce su da kyawawan ayyuka, suka hane su da munanan ayyuka, sai Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna. To kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo ranar kiyama, su za su shiga aljanna. Aya ta 104 dai, suratul Al Imran. Kun ji wannan? Alƙur'ani ne ce a yi ƙungiya, amma ɗan tatsi ne ke ta fitinan mutane, wai cewa su zo su gwadi sunan Izala a cikin Alƙur'ani. Kai ɗan tatsi ne, wace maka sunan jama'a shine Izala? Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna. Sai ka ƙetare jama'atu, ka makale ga Izala, don ka san jahilai wato ita suke ɗauka kamar wani abu mai muni. Alhali jama'atu shine ummatu, Jama'atu Izala, wato waltakum minkum ummatun, ummatun shine jama'a. Ummatun kinnan da Alkur'ani ya ce ta kasantu cikin mutane, ita ce jama'a. Da an ce ka fasarta ummatun, cewa za ka yi jama'a. To yau dai larabci kai, idan za ka maido da Hausa shine ƙungiya, ya kai ɗan tatsi ne baka sani ba. To yanzu wato gashi nan an yi ƙungiya. Allah kai kace a yi ƙungiya ta yi wa'azi, an yi. To shi kenan musulmi sun zama kashi-kashi, kowa da irin aikin shi, wato da irin tsarin shi. Akwai buƙatar kowa a tantance shi, waɗannan masu wa'azi ne, su ma waɗancan masu wa'azi ne, su ma waɗancan masu wa'azi ne. Misali, wasu na cewa sai an bi ɗariƙar shehwanai, wasu na cewa sai an yi shi'a, wasu na cewa sai an yi watsi da hadisai da littafai, an tsaya ga Alƙur'ani zalla da sauran ire-irensu. To idan kuna son a tantance ku, a gane bambancin ku da waɗancan, to sai ku sa ma kanku suna. To shine Ahlus Sunna suka ce jama'atu, ƙungiyar nan ce al'ummatu da Alƙur'ani ya ce a yi, to ita ce ga ta nan an yi. Da haka wato jama'an nan da aka ce ta hito daga cikin musulmi, to ita ce gata nan, ita ce jama'a, ita ce ummatu. Za ta yi kira ga alheri, ta yi umarni da ayyuka na ƙwarai, ta yi hani da mummunan ayyuka. To shine sai don su bambanta, sai malaman sunna suka ce to su wannan ƙungiyar tasu, cikin wa'azin da za ta yi, za ta mai da hankali akan hana bid'a da tabbatar da sunna. Allah ne ya ce kar a yi bid'a, a yi sunna. Kai ɗan tatsi ne, kai ne baka sani ba. To za mu yi aiki wanda Allah ya ce a yi. Za mu gani can gaba cikin karatunmu.
Daga cikin abin da Allah ya hana shine wani ya ƙirƙiro wani abu sabo cikin addini, ko ya hana ko shi rage wani abu wanda ke da asuli cikin addini, duka bid'a ne. Abin da ake ce ma bid'a sabon addini. Da yawa masu albarka, zan ɗan sharhi a nan. Da haka a cikin musulunci tsakiya ake so. Allah shi yasa ya ce ya samu ummatun wasata, al'umma ta tsakiya. Ba a so ka zama baya ka kasa kai ga addinin da Allah yake so, ba a so ka zaƙe kuma ka wuce addinin da Allah yake so. Da za ka bibiyi aƙidun duka musulmi a yanzu, za ka gane Ahlus sunna su ne ke tsaka-tsakiya. Ko ka gane ko baka gane ba, ko ka yarda ko baka yarda ba, haka abin yake. Saboda su suna gina addinin su qala Allahu qala Rasulullah, ba bisa maganganun malamansu ba, ba bisa ra'ayinsu ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, za ka gani su ne ba su zaƙe ba suka wuce, kuma su ne ba su kasa kai ga addini ba. To za ka gani akwai wato abin nan, ‘yan ɗariƙu, su sun kasa tace addini na asuli su yi shi, sun gamo da yaye-yaye, har abin da ba addinin ba sun sanyo ciki. Sahala suna suka ce a'a, ba cilas ba ne a bi shehanninku, inda aka bi Allah aka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama za a iya shiga aljanna. To da haka su sun yi abin nan, sun ba su da kai daidai ba, sun gangamo da har abubuwan da ba addinin ba, sun yi sakaci ƙwarai har wasu abubuwan da ba addini ba ya shigo cikin tahiyya, cikin tsarinsu da aƙidunsu da addininsu. Sai ‘yan tatsi ne, su kuma sai suka zaƙe suka wuce wurin tace addini, su kuma har sai suka tai wurin su tace addini, har suka yi watsi da addinin, har suka ɗebi abin da ke addinin suka daina suka yi watsi da shi. Da sannu-sannu suna wato suna abin nan, suna ɗiba addini suna yin watsi da shi, suna ɗibar addini suna yin watsi da shi, wurin su tace na asali, har sai da suka kai ba su akan addinin, sun yi watsi da addinin gaba ɗaya. Shi sa kullum tsakiya ake so, ba a so ka zaƙe. Shi sa Alƙur'ani ya ce la taghlu fi dinikum, kar ku yi gulu a cikin addinin ku. Gulu shine zaƙewa, ka wuce aya zaƙi, ka wuce inda ake so. To da haka ne yawa masu albarka, su kuma wato ‘yan ɗariƙu, wato Alƙur'ani ya nuna kada ku abin nan, ku yi komi sai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kar ku shar'anta ma kanku abubuwan da Allah bai shar'anta muku ba. Kar ku ƙara, addini cikakke ne, ba asin ƙari ba asin ragi, kawai bi ne za ku yi. Su sai su ga ba komi ko an ƙaro, ba komi ko an bi maganganun wasu, ba dole sai an takaita ga na Allah da manzo ba. To kun ji ma'aunayyin na gane addini. To sai abu na gaba, Allah subhanahu ta'ala aya ta gaba sai ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Ya ku musulmi, lalle an ce babu addini sai na musulunci. Duk wanda ya yi addinin da ba na musulunci ba kafiri ne, dan wuta ne. Aya ta gaba ta ce ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, kar ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi. Aya mai bi mata ta ce maza ku haɗa kawunan ku, ku yi riko da igiyar Allah, kar ku kuskura ku rarraba. Aya ta gaba ta ce kuma amma bayan kun haɗa kanku, ku ɗebi wasu jama'a su hita su tai su yi aikin wa'azi na kira ga addini, su yi umarni da kyawawan aiki, su yi hani da mummunan aiki, su kira mutane ga alheri, su kafa ƙungiya, ita ce jama'a. Sai aya ta gaba ta ce amma wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, kar ku kasance kamar waɗanda wato suka rarrabu, suka yi saɓani bayan hujjoji sun zo masu, Sun gane addinin Allah daram, amma suka koma suka yi saɓani. Wato ire-irensu su ne masu cewa har ma babu sallah, babu azumi, babu zakka. Ban san saɓanin da ya wuce haka ba. To Allah subhanahu ta'ala ce waɗannan suna da azaba mai girma. Wai abin mamaki, ɗan tatsine ne wai har ke ce ma musulmi sun rarrabu, wai sun kafa ƙungiyoyi, wanga ɗan izala, wannan ɗan ɗariƙa, wannan ɗan shi'a, wai ɗan tatsine. A cikin musulunci babu wasu jama'a da suka rarrabu kamar 'yan tatsine, babu wasu jama'a da suka yi saɓani kamar 'yan tatsine.